To masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillahi kuna kallo kuna biyo mu a koda yaushe. A yau za ku ganni da Autan na Aisha da kuma wato garkuwan yayan Tarasa, garkuwan yayan Tarasa Gurmaɗa, Autan na Aisha Gurmaɗa. A gurguje dai kun saba ganin mu da su. To ga saƙo wanda bayan Allah suke turowa a ba su. Akwai wani bawan Allah wato wanda yake ƙaunar su, yake ƙaunar Gurmaɗa gabaki ɗaya, Alhaji Isa mazaunin Libya. Wanda Alhaji Isa mazaunin Libya, da farko kai garkuwan yayan Tarasa, saboda wannan jarumta da kai wanda ka tare yaƙi, wanda yaƙin da Autan na Aisha aka ce ya gagare shi, kai ka zo ka tare kai, ya ce a ɗau ₦5,000 a baka. Me gashi, riƙe wannan saƙon tukunna. Me za ka ce wa Alhaji Isa mazaunin Libya?
To ba abin da zan ce ma Alhaji Isa, zan ce muna godiya kuma mun gode sosai. Ubangiji Allah ya saka da kai irin abubuwan da suke mana. Muna fatan Ubangiji Allah ya ba mu ikon cika musu abin da suke buƙata.
To saƙo Alhaji Isa gashi ya zo hannun garkuwan yayan Tarasa wanda ka ba da wannan ₦5,000 ka ce a bashi, ga saƙo ya zo hannunsa. Bari in juyo gurin Zaki Auta na Aisha. To amma ba an ce wai tsaya, ka zama wai zomo yanzu, ba zakin ba ne, da dai ake cewa zakin, amma yanzu ka zama zomo. Yaya wannan canjin tukuna? Ga dai saƙon Alhaji Isa, ka fara dafewa tukuna. Alhaji Isa ya ce amma kafin a baka wannan saƙon, ya ce ya ga wani abu da ya sosa masa rai, wanda yanda ka san yana Libya ya tsalle ya shigo cikin gidan dambe ya zo ya ɗaura hannu da kansa. Aka ce tuntuni ana ta sanarwa za a yi dambe, za a yi dambe tsakanin Autan na Aisha da Alhassan. Ran da dambe ya zo an shigo fili aka ce Autan na Aisha wai ka ga kisan da yawa dogon sabon gundumi, kaga sabon gundumi ya suma, kai ka zo ka ɗaga sabon gundumi da hannunka, wai washe gari kaga wannan suman da sabon gundumi, sai ka ce a'a wai ba ka yi, amma ba mu san dalilin da ya sa ba. Riƙe wannan saƙo nasa sai ka gaya masa dalilin da ya sa ba ka yi wannan damben ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mai gida Alhaji Isa Libya.
Isa Mazaunin Libya, na'am.
Na gode, Allah ya saka alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara arziki. Na gode, Allah ya saka alheri, Allah ya sanya alheri.
To saƙonsa ya zo hannunka, amma fa to Dalilin da ka ƙi shiga wannan damben yake so ka gaya masa.
Saƙo ya zo hannuna. Dalilin da na ƙi shiga damben, ai ba abin da ya hana ni shiga dambe, kawai ƙafafuna ke ciwo. Ai ni babu wani ɗan dambe da ke zuwa Maraba wai a ce ya gagari Autan na Aisha. Wallahi babu shi, sai dai an ban da lafiya. Ka san komai sai lafiya ake yi. Idan akwai lafiya ranar Lahadin nan.
Wai misali ba lafiya. Tun kafin a sa muku damben kake rashin lafiya, ko kuma sai da ranar damben?
Daren da za
a ka bari gashi ai ya bari da bakinsa. Sai da ran damben ya zo tukun Allah ya kawo rashin lafiya. Shine masu saurare ba su gane ba.
A daren ran da an ka samu mai damben nan.
A daren
Ina kince kince na damben nan.
Eh, kana ta tunanin damben.
Ina da kince kince kawai ni ya shirya wa damben.
Kana ta shirya wa damben.
Komi na kwanta damben nan zan fito lafiya lau.
Za ka fito.
To sai a daren Lahadin.
Masu saurare suka so su ji wannan magana cewa ake Autan na Aisha har ka gama shirya wannan dambe, tabbas haka ne. Haka ne?
Na shirya wa
To tsaya ka ji, da ka shirya wannan dambe sai aka ce ma sabon gundumi sai zo ya ce maka fa shi dukan nan da aka yi mai ya ɗan gigita shi. Saboda haka wannan duka da aka yi masa hannun wannan yaron ba kyau. Sai Autan Aisha ya canza shiri. Sai ce ai bari in gani, tunda haka ne bari mu san yadda za a yi. Kuma shine Allah ya sa dai ka shigo cikin wannan filin gidan dambe baka samu ka yi dambe ba. Yanzu dai wannan saƙo na shi wannan bawan Allah, me zaka ce masa?
Godiya nake, na gode, Allah ya saka alheri, Allah ya bar zumunci. Allah ya bar zama tare.
To yanzu wace ɗamara za ka yi? Alhassan fa yana nan bai bar gidan nan ba.
To ai Alhassan ba ɗan dambe ne ba.
Eh?
Wallahi.
A ɗan ɗago tukun, ina ji jingina da kai ne ka manta.
Alhassan ba ɗan dambe, magana Autan na Aisha ni ke magana nan za mu sumar da Alhassan. Kaga nan.
To Tsaya tsaya tukun nan nemo ta shawara ga abokin aiki na Ali Muhammad, kana jin mu fa da Autan na Aisha fa. Ali Muhammad, me zaka tofa akan wannan magana tukun?
To ai Alhassan shi Autan na Aisha da Alhassan ba ɗan dambe ba ne. Amma
Mu ji ta bakin
hasashe ga dukkan alamu a wannan rana.
Na'am.
An ga autan na Aisha ya tuɓe. Kuma har ya kawo gari.
To.
Kuma ga dukkan alamu yadda Alhassan, yadda autan na Aisha yake rawan nan. Duniya ta ce lafiya gare.
Gaskiya ne.
Dan mai rawa wanda yake rawa da kafa na
Wanda ke yana buga kafa. To kaji ba sharhin aboki na Ali Muhammad. An ce a ranar har buga kafa kake kana rangani ana auta.
Wannan yana yi kawai wannan yana yi kawai dan ya zama ya kama dole.
Ai shi ne faɗa, kai kana so kai ka gyara wa autan na Aisha. Kuma autan na Aisha gashi da bakinsa shi bai faɗa ba, amma nan mun ji ka ce ba ɗan dambe ba ne, bari mu ƙyale ka ka ɗora maganar ka. Me yasa ka ce ba ɗan dambe ba ne?
Ai Alhassan ba ɗan dambe ne.
To me yasa?
Towa nan da ya towa da ya maraba duka dambe ne nawa.
A.
Ya kai sati bai wuce dambe uku ba. Ko biyar nake cewa.
To.
Bai wuce ya kai sati.
Wannan shi ya nuna cewa ba ɗan dambe ba ne?
Amma kwana biyu wai bai tuɓewa. Tunda an buge shi ba zai tuɓe wai shi wai kam. Ai jiya bai so yin dambe ba. Yaro zai ansa ni yaro zai ansa ma dambe. Yaro ni dambe dai. Dambe dai yanzu dambe dai yaro ya ansa min dambe ƙarya ne.
To ai yanzu an ga ka bar kamar ma a ce ma ka bar shagon na Aisha yanzu misali, tunda an ga da yadda kake zabura kake fita kake yin damben, yanzu an ga ya ragu kashi 100 kashi 50 ya ragu, amma ba mu san shirin da kake yi ba.
Yawo kashin da yaro har yanzu a tana shi na nan ina nan. Wallahi ina nan zaruntaka na kawai Allah ɗaya ba ni lafiya.
To yanzu dai bari mu tattara wannan magana taka a dunkule mu tura wa masu kallo. Idan Allah ya nuna mana ranar Lahadi, kai har ba ma ranar Lahadi ba, har wani lokaci za mu zura ido mu ga cewar wannan magana taka ta tabbata cewa shi wancan Alasan ba ɗan dambe ba ne ko kuma ɗan dambe ba ne, za ka fito ka zo ka kama shi ku bambanta aya da tsakuwa ko kuma yaya?
Duniya na kallon autan na Aisha, duniya na kallon Alhassan. Duniya za ta ga ko da yaushe ana dambe da yamma. To yanzu duniya ta zuba ido ta ga autan na Aisha zai dafe autan zai zo ya dafa Alhassan.
Yawwa.
Wannan ko kuma dai ba zai dafe.
Ba zai dafe shi ba. Wanda shi ne zai je kama shi ko kuma yaya?
Idan ne duniya
A nan za ta yau.
Ai lokacin da muka dambe ɗan Ali. Sai ba ɗan Ali na so dambe ba.
To da ka so kai?
Ran da muka yi damben da Alhassan. Gari ya waye. Ni na matsu ni a kam da yin saƙo. Ni ba in a ce ni ka waye sahiya. Na rantsi da Allah tun lokacin nan muna dambe da Annabi da Ali ba da kai zan dambe ba. Da Alhassan nake so ba dambe an ka ce a za mu dambe kuɗi da Alhassan.
Ali Muhammad, saboda duba da yanayin lokaci bari mu tattara mu tafi kawai kai tsaye mu bar wa masu kallo da saurare wannan lokaci mu jira waɗannan ranaku dai muna gidan nan. Masu kallon da sauraron mu, kuna ganin inda bayan Allah suke turo da su wayannan jarumai nasu saƙonni a koda yaushe. Garkuwan yayan tarasa gashi nan tunda ana ganin cewa shi ya tara yaƙin da autan na Aisha ya gagara ya zo yi wannan ƙoƙari har ya bige Alhassan. Amma kuma mun da kanka a gurguje, garkuwan yaya. Garkuwan yaya, mun yi hira da kai ba da daɗewa ba a manta a nan, wanda har nake maka tambaya nake cewa garkuwan Yahaya mutane suna cewa wai baka so ka ba da fansa, kace ƙarya ne, ba wanda baka ba fansa an ka bige shi. Amma kuma jiya akwai wani abun mamaki wanda mun ga a duniya ta ga cewa Alasan wai ya durƙusa gwiwoyinsa har guda biyu yana ta roƙonka dan Allah dan Annabi ka bashi fansa, amma ka ƙi ka bashi, wai me yasa?
Ba abin da ya sa wai magana wasa ko abin ga ko wai dan ban bashi wasa ko menene wannan. Wannan ra'ayin kana ne, ban fito da niyyar in yi dambe ba.
An ga ka tuɓe kuma ai.
Eh, an ga na tuɓe. Abin da ya sa na tuɓe, dan uwana bai da lafiya. Bai da lafiya shi a Aisha saboda kafar shi tana ciwo.
Okay, to rashin lafiyar ta ɗan shafe ka ne?
Kaga ya zama Ba ta shafe ni ba ni.
Na'am.
Ba ta shafe ni saboda duk da abokin da wanda ya zanto da cewa ku za ku fito a tare a fili a gan ku, abin jin daɗi ne a gare ka, ya dawo kai ba za a gan shi ba, yana canza wani gefe. To kaga dole ya zama to kai ma ka dan ranka ba daɗi, za ka dan sa nuhi a ranka, kai ma bari ka je kama jinka tun da shi ba nan, kai ma ka je kai gari.
Haka ne. Ranka ba daɗi. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
To yanzu jiya ta wuce.
A yau ba tana nan.
Yau Allah ya kame.
A yau ai tun da mun tashi lafiya tana nan hawa yau.
To ya kake Yau.
Wancan ya ce wancan ya kaso kuma za a bashi.
Yau za ka bashi fansa?
A ba da gudu ma.
Dan Aliyu ba shi ma fansarsa.
Duk wanda ya tuba wanda ban iya ba wansa ko ya shi.
To ba su kallon mu dai mu zura ido mu ga yadda za a fafata wannan wasa yau, gashi nan.
Faɗuwa guda ce.
Garkuwan yayan tarasa Faɗuwa guda ɗaya ce.
Guda ce.
Kuma za mu shigo za mu zura ido mu gani insha Allah. Masu kallon mu kada ku manta muna tare da su wannan ɗan dambe, kamar yadda duk wanda yake da niyyar zai turo musu da alkhairi akan ƙoƙarin da suke yi a turo musu, ga su nan suna sauraron mu. Muna muku fatan alkhairi. Kar ku manta masu kallon mu, muna sai da shaddodi da takalma, muna sai da maganin sanyi, wanda yake buƙata zai iya kiran mu. In Allah da za mu bashi. Mun gode, Allah saka da alkhairi. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe, Kuna biye da mu, kuna ganin yadda muke kawo muku wato abubuwa na wasan gargajiya da su kansu 'yan dambe da kuma wato masoya 'yan dambe. To alhamdulillahi, a yau za ku ji ni da wato shahararrun 'yan wasanmu kamar su Rabe Bahagon Ebola, wato su Lagada, har da kai manyan supporter kamar su Sanata Tawa, kamar yadda za ku gamu da su wanda suka yi godiya da abin arziki wanda aka yi musu a wannan lokaci. Kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, yanzu ku zura ido ku kalle mu da su inda za ku ji kowa ya fito ya yi godiya da babban wani masoyi wanda ya ɗau kuɗi ya ba su kowa, wato Alhaji Isa wanda yake garin Libya. Alhaji Isa da ke garin Libya ya saba wannan alkhairi, kuma ba abin da za mu ce sai godiya da wannan alheri da kake. To masu kallon mu, kuma zira ido ku ga wannan babban wato saƙo da kowa zai fito ya faɗa wanda saƙo ya ishe shi.
To Musbahu, na ga saƙon Alhaji Isa Libya. Na gode sosai sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara ma dukiya albarka. Ina godiya matuƙa sosai sosai. Allah Ubangiji ya bar so da ƙauna. Na gode sosai sosai Alhaji, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara ma dukiya albarka.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina kuwa fatan alkhairi. Ali Suleiman babban rami direban kanta, ina maka fatan alkhairi. Nagode, nagode, na kuɗi, nagode sosai wallahi tallahi, nagode, nagode. To, na ga sako na ₦3,000, nagode, ina maka fatan alkhairi.
Alaikum Musbahu YouTube ne maka fatan alkhairi, fatan mun waye gari lafiya. To masoyana na duk duniya ne muku fatan alkhairi, fatan mun shiga safiya lafiya. To Alhaji Isa Libya, Alhaji Isa Libya, to na gode, na gode, Allah ƙara arziki. Na ji saƙo Musbahu ya ban saƙonka, ne maka fatan alkhairi, fatan kuma Allah ya bar zumunci. Na gode, na gode. To Musbahu, ka san ran Asabar in Allah ya kai mu hajona ranar Asabar, masoyana na duk duniya ina gayyatar ku da wanda ya sami ikon zuwa da wanda ya min fatan alkhairi, ni ma ina muku fatan alkhairi masoyana, ina tare da ku, ina jin daɗi.
Assalamu alaikum. Musbahu Kano, Malam Isa mazaunin Libya, Alhaji Isa, ina maka fatan alkhairi. Ka turo da ₦3,000 a bani, na karɓa, ina maka fatan alkhairi, nagode, nagode. Kuma Allah sa ka amin naushi guda uku yau da yamma. Ka san wani kuɗin aka ci shi duka ake ci. To na gode, ina maka fatan alkhairi. Ni ne naka Ibrahim Musa Lagada. Na gode sosai.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, wannan suka dan ba da saƙon, aka ba su saƙon nan, gashi sun fito sun yi godiya. Muna wa kowa da kowa fatan alkhairi.